أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwana mata masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a karo na farko daga nan Al'afaf Media cikin shiri na musamman wanda aka tanada domin ki, domin ni, domin dukkanin 'yan uwa mata musulmi, wanda aka yi masa dake da fitinar mace. Wannan shiri na musamman an tanade shi ne a matsayin wani haske da zai dinga haska ma wa 'yan uwa mata lungu da saƙo na rayuwarsu, abin da ya shafi addini, abin da ya shafi rayuwa, abin da ya shafi zamantakewar aure, abin da ya shafi gudanar da al'amuransu na yau da gobe, bisa dogaro da abin da addinin Musulunci ya shar'anta a kan 'ya'ya mata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mana albarka a cikin wannan shiri kuma ya sa mu amfana baki ɗaya da abin da za mu tattauna da juna a cikinsa. Sanin duk wani mai hankali ne cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da ɗan adam a ban ƙasa da wata manufa wadda take mai girman gaske, ba wai ya samar da shi ne kara zube babu manufa, babu abin da ake so ya cimma ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Ashe ke kin samu ne a ban ƙasa domin ki bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, domin ki nemi yardarsa, domin ki abin da ya ce ki yi, ki bar abin da ya ce ki bari, saboda kina so ki samu dacewa da rahamarsa. Da haka yar uwata, zai zamanto abu mai matuƙar muhimmanci a gare ki kiwa wannan ibada da zaki tubali da tushe mai ƙarfin gaske ta hanyar inganta imaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙudurinki na zuci ya zamanto al'amari ne wanda yake mai ƙarfi, mai tushe, wanda za ki ba shi dukkanin wata kariya daga rushewa ko abin da zai iya kawo mishi rauni, ballantana kuma ya zamanto ya tafi daga gare ki ba tare da ke shirya ba, ba tare da kin farga ba. Da haka abin da nake so in ce da ke, wannan kalimatu tauhid da muke furtawa, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, aiki ne ja a gabanki domin sanin me ta ƙunsa, menene abin da take nufi, me ake so ki kiyaye a kanta, menene iyakokinta, me abin da zaki domin ya zamanto ta cika ta inganta. La ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah. Babu wani abin bautawa bisa cancanta, bisa haƙƙi, bisa dacewa kamar Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wani abu da ɗan adam zai riƙa a matsayin abin bauta, wannan abu ƙasashe ne, gajiyayye, bai cancanta ba, bayi da haƙƙi. Don haka ki inganta tauhidinki, domin da ingantuwar tauhidi shine ake sa ran duk abin da zaki na wancan ibadu za su zamanto sun kafu, sun tsayu, sun samu karbuwa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ashe tsantsanta ibadarki ga Allah Maɗaukakin Sarki babban nauyi ne a kanki, domin shine kaɗai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki umarni. Ki yi ƙoƙarin ki kare tauhidinki, ki yi ƙoƙari ki inganta ikhlasinki a cikin ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki cikin dukkanin ɓangarori, cikin dukkanin nau'ika na ibadu manya da ƙanana. Kar ki raina abin da zai iya kawo miki farmaki a cikin ibadarki, kar ki raina abin da zai iya kawo miki tasgaro ko tawaya. Shirka da ƙarama da babba duka abar gudu ce kuma abar neman tsari ce. Babbar shirka ta ƙunshi ki nufaci wani Allah Maɗaukakin Sarki a cikin bauta, ziyarar kaburbura da addu'o'i a gurin da niyyar cewa kana jin wannan mai kabarin zai amsa maka, wannan shirka ce. Zuwa gurin boka da yan bori su faɗa miki abin da zai zo ya auku a nan gaba, ko su ce miki ki yi kaza ko ki bar kaza, musamman idan ya kasance kin yi imani da gaskiyar wannan, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wannan yayi kafirci da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a gare shi. Ƙaramar shirka, ki tsarkake ayyukanki daga riya, daga suma, daga ujbu, ma'ana karki aiki don a gani a ce kin iya, karki aiki don ki ba da labari ki ce kin yi, karki aiki don ki ji cewa ke ta musamman ce, kin fifita akan sauran. Wannan yana daga cikin manyan abubuwa da ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kin ba mawa ibadarki kariya akan shi.
Uwa, a ƙarshe nake ce miki ki yawaita addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki akan ya tabbatar da ke akan hanya ta gaskiya. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Wannan addu'a ce da take da matuƙar muhimmanci, da ma ire-irenta suna nan masu yawa, domin dai tauhidinki ya zamanto ya kuɓuta kuma ya inganta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.